أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan safiya mai albarka, ba don komi ba sai don wato tunasar da juna akan abin da ya shafi addininmu na musulunci. Ɗan gajeren saƙo zan isar wa 'yan kwikwiyo masu haushi da hayaniya da zage-zage akan dukan kawuka da babban malamin mu Dr. Sani Umar Rijiyar Ilimi hafizahullah ya yi wa mai kurukuru. Tun bayyanan wato littafin da Dr. Sani ya rubuta, wannan 'yan bidi'a, ko in ce 'yan kwikwiyon cikin 'yan bidi'a, suka fara hauragiya da ihu da zage-zage da cin mutunci. To abu na farko, shin ku 'yan bidi'a, 'yan ɗarika Tijjaniya, shin ba ku da wasu wakilai ne ku? Ba wasu masu ilimi ne a cikin ku? Duk wanda ya kasance yana fahimtar larabci zai iya gane abin da wato dakta ya rubuta. Ya san dakta ba hayaniya a cikin wannan littafin ba, zunzurutun karatu na ilimi aka zuba a ciki. Maganganu ne, kowace magana in ya faɗa cikin barna da tsiyan Ibrahim, Alhaji Ibrahim, kowace magana idan ya ɗauko zai kawo littafinsa ya faɗi shafi, ya faɗi feji, ya karanto magana. To me abin zagi, ne abin cin mutunci? To abin da ke faruwa shine su yanzu 'yan Tijjaniya tsofaffin cikinsu sun yi collapse, wanda ake ga suna da ilimi a cikinsu sun koma baya, yanzu sun sake wasu wa'annan 'yan iskan yara. Sai ga mutum wanda larabci ba zai iya kamo maka layi ya kai ƙarshe ba, da za ka zo da shi ya maka larabci minti 1 ba zai iya ba, da za ka ba shi rubutu ba wasali ba zai iya karantawa ba, amma kuma ire-iren su suka fito wai za su ba da kariya wa Tijjaniya. To wannan yan kwaikwayon, ku fahimta, wannan rubutun manyan cikin kuma wallahi ba za su iya komi da shi ba. Mu yanzu wanda muke so su tanka a nahiya ta ilimi sai mu tanka musu su Sharif Saleh, Makari da ire-irensu, su fi so su tanka in dai da gaske ne. To amma su ba za su tanka ba. Me yasa ba za su yi magana kai ba za su tanka ba? Saboda da sun san duk abin da dakta ya faɗa gaskiya ne. Wala duk abin da dakta ya rubuta na kafirci da ɓarnan cikin Tijjaniya, wato da ɓarnan Inyasi, sun san haka abin yake, babu sharri babu kyagyal. To shi yasa su manyan ba za su iya tankawa ba. To amma da masu wannan yaran jahilai ne, su an ɗauke su kaman karnuka ne ana tuna su. Da yawa a cikin su, kamar yadda na faɗa, babu wani wanda zai iya ɗaukar littafin ya ma fahimci me ake nufi. Na ga wani wato wani jahili wanda ko yana karatu a Misira ne ko ya ne oho, yana cewa zai yi gyaran larabci, zai yi kaza kaza. Muna jiran ka, muna jiran ka, shege ka fasa. Wallahi wallahi ko dai ire-iren ku kan, ire-iren ku kan a da ban bari malaman su yi magana akan ku ba. Da haka masu cewa za su zo su yi gyaran larabci a littafin, to muna jiran su, muna jiran su. Mu kuma za mu fito musu da yin da shehin ya kwakkwaɓa larabcin, dan ba mata su muke yi ba. Kamar yadda na faɗa, su kan da yawan su jahilai ne, ba su ma fahimci ina aka dosa ba. Amma wallahi tallahi muna da wuraren da shehun shi kansa ya kwaɓa larabci, kuma kwaɓa mafi muni na jahilci. Muna da shi, muna da shi a rubuce, muna da shi a sound, a maganance muna da su. Da aka zancen wato ku fito ku ta zage-zage, dama iya abin da za ku iya kenan. Amma wannan rubutun malaman kuma wala ba za su iya ce komai akai ba. Su Sharif Saleh, su Makari, wala ba za su iya ce komai akai ba, sai yara sun san duk abin da aka faɗa gaskiya ne. Kuma mu ahlus sunna wal jama'a ba ma sharri. To mu muku sharri, me amfanin mu muku sharri? Me amfanin mu ce alhalin ba ku ce ba? Me amfanin mu karanto mu ce kun ce alhalin malaman ku ba su faɗa ka ba? So a irin haukansu da tunaninsu sun ga tayin da mu ahlus sunna wal jama'a suke mana sharri, wasu zata mu ma haka muke musu sharri. Su zo su ce Ibnu Taymiyya ya ce alhalin bai ce ba, ko Ibnu Taymiyya ya faɗi kaza, a juyar da zancen a faɗi wani magana na daban. So a tunanin su mu ma haka muke, alhalin mu ba haka muke ba. Mun gina addinin mu ne kan haƙiƙa. Me za mu ribata mu muku ƙarya? Ba wani abin da za mu ribata idan mun muku ƙarya. Me za mu ribata mun ƙarya wa Inyasi? Ba wani wato abu da za mu ribata da shi idan muka yi ƙarya wa Alhaji Iro. Ba.
Wani abin da za mu ribata a cikinsa. Da haka wannan jahilai ba ta ku muke yi ba, wallahi sun billah ba ya Dr. Sani ba, mu ma ba ku ishe mu gani ba. Yanzu wannan jahilin Munir Kozan nan, jahili ba iya karanta layi ɗaya, ya kawo maka layi ɗaya, wallahi ba iya karanta shi. Layi ɗaya ya kawo maka, wallahi ba zai iya karanta maka ba. Wai shine wai za su zo su zauna, za su abin nan. In kun fasa, Allah ya tsine muku albarka. Ko ba ku ishe mu gani ba, wallahi yanzu wanda za su motsa a cikin ku mu motsa, wallahi su makari ne, sun makari, su za su motsa mu motsa. Amma ko ba wai wancan da ta Sani ba, mu ma ba ku ishe mu gani ba. Su jaki baka jin bugu, dukkan su ba wanda zai iya kawo maka layi ya karanta maka layi uku ba wasali bai yi kwaba ba. Balantana wannan jakin yaron na Bauchi wanda ya zagi Annabi kwanaki, Imamu Dusi Maloho, ba wanda ya kai shi daƙiƙanci ma a cikin su, wallahi babu, ba wanda ya kai shi. Shi ba arabiya ba fassara ba komi, shi kawai bakin jahili. So irin wannan mutanen mu ma ba sauyin ku ba ne, wallahi tallahi mu ma ba sauyin ku ba ne, balantana da Sani. Don haka muna muku albishir, duk wanda ya fito ya kawo farmaki akan wannan littafi da dakta ya saki, in dai ya kai mu tanka masa, muka ga shubuha ya kawo wanda ta kai a zauna, to la za mu zo mu zauna mu warware ta. In dai mun ga ya kai a zo a zauna a kan shi, kuma shubuhoyi ya kawo na ilimi, to la za mu zo mu zauna mu masa raddi daidai yin da ya taba da irin yaren da ya taba littafin, da shi za mu zauna mu masa raddi insha Allah. Amma misali zage-zagen yan kuci ku bani karnuka da ake turowa, wallahi tallahi wannan ba su ishe mu gani ba. Ɗaliban mu ba mun haɗa su da wannan, wallahi sun fi ƙarfin su. Yaran mu ba mun haɗa su da su, wallahi sun fi ƙarfin su. So irin wannan ba za mu ɓata lokaci wato a kansu ba. Amma tabbas muna muku albishir, in dai mutum ya kai a fage na ilimi, zai iya karanto littafin daidai, zai iya fassara shi daidai, zai iya li'irabin shi daidai, in dai mutum ya taɓa, wallahi sai mun taɓa shi. Wallahi kamar yadda na faɗa, littafi na aka yi shi na ilimi, ba hauragiya ba ne a ciki da hayaniya, ba hauragiya bace. Kowace magana tana da dalili. Littafin Ira Inyasi, duk wata magana in an ɗauko, in an ce ya ce kaza ko ya yi kaza, sai an ɗauko reference a littafinsa, an rubuta a shafi kaza, an faɗi gurin da aka faɗa. To me abin ƙarya? Me abin ƙarya? Abubuwa na kafirci, na zindiƙanci, na hulul, na ittihad, na kowa Allah ne, duk Inyasi yana da shi, duk Inyasi yana da shi. Muna da shi a rubuce, muna da shi a cikin sound. Saboda da zindiƙanci irin fa na Inyasi, yanzu yake cewa asalin kalman tauhidi ma ba za a iya fahimtar ta ba. Yazo yana tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala yakan iya faɗowa a jikin bawa, Allah kan yi hululi ya faɗo bawa ya koma Allah. Da ya zo yana kafa dalili akan haka, sai yana cewa ai ga Allah ya faɗo jikin bishiya. Wani lokacin da Annabi wato Musa ya gana da Allah a jikin bishiya, wai Allah ya faɗo jikin bishiyar ne. Sai yake cewa idan Allah zai faɗo jikin bishiya, to ainihin babi aula kuma ya faɗo jikin ɗan adam, ya faɗo jikin mutum. Wannan fa muna da shi a sound, a muryarsa, muna da shi a rubuce, muna da shi a muryarsa. To wani ƙarya za a masa? Ba wani ƙarya da za a masa. Mutum ne zindiki, batacce, kafiri, arne, ya shigo musulunci yana ƙoƙarin ɓata mana addinin mu. Idan da wannan addinin kun ce ba musulunci kuke ba, wata hayaniyan ku ce ta daban, da ba ruwanmu da ku, lakum dinukum waliyadin. Yanzu da muke muku raddi, ai ba ma yi Kirista. Sai yanzu su Kirista sun nuna mana su addinin ba na musuluncin za su yi ba, addinin su ne daban. Shi yasa an ga mun taba su, sai lokaci zuwa lokaci mu kira su mu ce to ku zo ku musulunta. To kuma idan da haka kuke, wallahi da sai mu ringa kiran ku zuwa ga musulunci. Amma ku nemi wannan dattin da tsiyan ku yaɓo mana shi cikin addinin mu na musulunci, wannan ba za mu shiru ba. In kun ga mun shiru, mun mutu ne, kuma ko mun mutu sai Allah ya tayar da wanda za su ci gaba, sai Allah ya tayar da wanda za su ci gaba. Da haka Inyasi bayi da alaka da musulunci ko ta kwata ko ta nesa, cikakken zindiki ne. Shi yasa su wa'annan su dan anti da su wane ne su wane, na rantse da Allah su ne suke bin asalin karantarwar Inyasi. Asalin karantarwar Inyasi, idan kana neman dan ɗarika Tijjaniya cikakke, wala shine dan anti da tawagansa. Su ne suke bin asalin karantarwar Shehu, su ne suke bin asalin karantarwar Inyasi. Aqida ta hululi, ta kowa Allah ne, ta wahdatul wujud. Wallahi wallahi wannan shine aqidan Inyasi, kuma shine aqidan Tijjani. Duk wanda ya karanta littafansa zai ga haka. Inyasi, duk wanda ya karanta littafansa, ya karanta maganganunsa a sound, zai ga haka. Kuma dukkansu idan ka duba ta su malaman su masu taqiyyan, Za ga maganganun su akwai ishara cikin irin haka. Yanzu kwanaki aka samu wani daga cikin su, wani maloho, yake cewa duk wata sifa da Allah yake da shi to he ka samu bawa ma yana da shi. Wai ma'ana da Allah da bawa duk ɗaya ne. Yace duk wata sifa, har ma cewa yake a kawo masa wani abu da bawa da Allah yake bawa bawa yi. Me yake nufi da wannan maganar? A kawo masa wani abu da Allah yake bawa baya yi. Kaga wannan da yake daƙiƙi ne, dole ne. Yanzu kawo sanyi da kawo zafi bawa yana yi? Kai misali ka ce eh ai bature ya halicci fanka kaza da kaza da kaza, to sai mu ƙara maka tambaya, fito da rana daga yamma ta faɗi gabar, shin rana yana haka? Fitowa da rana daga yamma ta faɗi gabar, ɗan adam yana yin haka? To wannan fa duk ishara ake baka, ana ɓaɓɓoye abu. In ka ji dan bidiyo ya ce maka Allah yana ko ina, ba wai burin sai tabbatar maka Allah da muke bauta yana ko a abin da ke maka ishara kowa Allah ne. In ba ce ma Allah yana ko ina ba, ta ina za a samu a zo a ce maka kowa Allah ne? Ba ta yadda za a samu a gaya maka. Amma idan an ce maka Allah yana ko ina, khalas, kamar an biyo ta bayan gida ne, ana so a nuna maka kowa ma Allah ne. Duk wani munafiki a cikin su wallahi sai dai ya ɓoye maka, amma abin da ke so ya isa kenan. Aka samu wani maloho a cikin su yake cewa wai a fili ne muke bautan Allah, amma a hakikanin lamari bauta Annabi Muhammadu muke. A hakikanin lamari wai shi bauta Annabi Muhammadu ke, mu dan ba mu bauta Annabi Muhammadu. Da yake dole ne, da ya tashi ba da dalili wasu yake cewa wai a yanzu mun zo muna salati wa Annabi, wai salati da muke yi wa Annabi ba bauta ba ne, salati ba bauta ba ne. To Allah ya ce yana salati wa Annabi Muhammadu, kenan Allah yana nufin wato yana bauta wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da Allah ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah ce da shi da mala'ikunsa suna salati wa Annabi Muhammad, kenan su ma bauta masa suke yi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi salati wa iyalan gida Abi Aufa, sai mu ce Annabi Muhammad bauta musu yake yi? Kaga magana ne ba wanda zai faɗi haka sai bakin jahili. Asali muna tattauna da mutane wanda ba su fahimci gabar ɗin addini ko yammansa ba, shi yasa muke shan wahala. Wallahi wallahi wa'annan matasan sun da yawan su wallahi baƙaƙen jahilai ne, ba su ma fahimci ina musulunci ya sa gaba ba, shi yasa muke shan wahala da su. Kai har manyan su yanzu Rasul Jarima idan ka ɗauko shi za ga baƙin jahili ne, gardi ne, ko ba da wani abu da ya shige wannan abin nan, ba da wani abu da ya shige wannan Qur'anin da ya ce yayi haddan kamar sanin himari hamilu asfara. Dama ya taso a cikin garin Bauchi, ya taso almajirancin sa, ya zo ya zauna a anguwan Jaki. A anguwan Jaki ya gama rayuwarsa, daga nan ya bi can Shaggumi Kaduna, ya je Kaduna kuma ya rasa ta, ya bi babu ba Bauchin ba Kaduna. Dukkan su idan ka taro su zaka ji ba alama ta ilimi, ilimi yayi gabar su sun yamma. To shi yasa muke shan wahalan tattauna da su. Da haka muna albishir, duk wani wanda ya taɓa wannan littafi in dai da ilimi ne kuma ya kai mu masa raddi, to wallahi za mu taɓa shi. Wannan jahilin Misira da kake cewa za ka zo ka gyaran larabci ko kaza kaza, ga fili ga doki, ka zo ka yi, za a yi gyaran gyara, ka zo ka yi gyaran littafin, gyaran larabci a littafin, mu kuma mu zo mu gyara maka gyaran da kai a littafin, sannan ko mu kawo maka kwaɓan Inyasu wanda baka isa ka ƙwace shi ba a larabci. Mu kawo maka kwaɓan Alhaji Ibrahim wanda baka isa ka ƙwace shi ba, duk duniya ba wanda ya isa ƙwace shi a larabci. Amma irin wannan yan kuci kubanin karnuka wannan ba mu ta so, ba mu da lokacin su. Yaran mu ma mun haɗa su da su, wallahi sun fi ƙarfin su. Da haka wannan sharan ba za mu kula su ba. Amma idan muka ga mutum ya kai, to za mu taɓa shi. Prof ilimi ya zuba a ciki ba hayaniya ba, prof karatu ya zuba a ciki ba hauka ba. Shi yasa su malaman sun yi tsit, ba za su iya tanka ba. Su Sharif Saleh cewa wala ba za su iya tanka ba, ba za su iya ce komi akan littafin nan ba, saboda sun san duk abin da aka faɗa daidai ne. To amma wannan marasa kunyan yan iskan yan bana bakwai din, yan bana huɗu, su ne za su to su ta shiririta. To kuma za mu kula ku ba, kamar yadda na faɗa, ba wai zancen Dakta ba, ko ɗaliban mu wallahi sun fi ƙarfin ku, ballantana mu. Amma wanda suka kai su taɓa, in sun taɓa za mu motsa wallahi. Kuma in ta kama mu yi a rubuce ne, za mu yi a rubuce. In ta kama mu yi a magance ne, za mu yi a magance insha Allah. Da haka kuma ina wasiya wa ɗaliban ilimi a je a nemi littafin na karanta. An sauƙaƙo maka lamura, wasu abubuwan da baka da littafan ba za ka samu littafan, don littafan sun ɓoyewa ake yi, duka za ka samu an rubuto an hakaito a cikin wannan littafi na Dr. Sani. Da haka mu je mu karanta, duk wanda zai iya karatu PDF ɗin shi alhamdulillah yana nan, wato a duk a karanta mu ga kafirci na wannan mutumin da zindiƙancinsa. Yawwa, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kare mu daga batan waɗannan mutane.
Allah ya sa Qur'ani da hadisi su wadace mu. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya sa sunna ta wadatar da mu. Allah ka kare mu da biɗa. Ya Allah ka kare mu daga sharrin ɗan biɗa, dillalan sharri. Ya Allah ka kare mu da kafirci da fasikanci. Allah ka sa Qur'ani da hadisi su wadatar da mu. Allah ka raba mu da sharrin wa'annan mutane. Allah ka raba mu da sharrin, ya Allah ka shiga tsakanin mu da su. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wallahu a'lam.